الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
الفصل 30.
Fasali na 30.
تذييل وخاتمة.
Yin wata ‘yar geza da kuma cikawa. Za a yi geza da kuma cikawa akan wannan babi da aka yi bayani a cikin darajojin manzan Allah.
قال القاضي أبو الفضل رحمه الله.
Al-Imamu Al-Qadi Abul Fadli, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana cewa:
قد أتينا في هذا الباب على نكت من معجزاته واضحة.
Haƙiƙa mun kawo waɗansu fa'idodi a cikin mu'jizojin manzan Allah a wannan babi waɗanda suke a fili ƙarara.
وجمل من علامات نبوته.
Na kawo maka jimloli daga alamomin annabtar manzan Allah muqni'atun, masu gamsarwa.
في واحد منها الكفاية.
A kowace guda ɗaya daga mu'jizar annabi da na faɗa a nan gurin ya isa mai imani ya ji yana ƙaunar annabi, ya isa mai imani ya gamsu annabi ya fi kowa.
والغنية.
Da ainihin cikar buri ko wadatuwa.
نعم. وتركنا الكثير سوى ما ذكرنا.
Na bar abubuwa da yawa na darajojin annabi da ban faɗa ba, na bar su da yawa, wallahi ban faɗa muku su a cikin littafin nan ba. Wai a gaggauce gaggauce alƙali yake yin wannan littafin. Da zama aka yi dan ai littafin, to da mujalladai za a yi, amma yanzu a gaggauce a gurguje, duk wannan abin da alƙali yake a gurguje yake yi.
واقتصرنا من الأحاديث الطوال على عين الغد وفصل المقصد.
Da kuma cika manufata a cikin yin wannan littafin, sanar da al'umma girman manzan Allah, sanar da al'umma yadda za su iya mu'amala da manzan Allah, shine manufata. To duk hadisin da zan kawo, wannan ƙa'ida guda biyu ce a cikinsa. To haka da na zo kanta in na faɗa sai in wuce in ƙyale hadisin, sai ka na ce alhadisu bi dulihi, karanta hadisin da tsawonsa, amma sai in ban maka shi.
ومن كثير الأحاديث وغريبها على ما صح واشتهر.
Na kawo maka ingantattun hadisai masu yawa da waɗanda suke hadisai garibai da kuma hadisan da suke sun yi shuhura a haƙƙin wajen malaman hadisi. Duk hadisin da na kawo zan kawo shi garibi, kamar yadda muka sani akwai garibi mutlaki ko akwai garibi nisbi, sannan akwai mashtahara ala alsunatin nasi, akwai hadisi mashahuri wanda mashahurin ma shi kansa gida-gida ne, akwai azizi ko kaga yana cikin nau'o'in hadisai mashahurai. To akwai ahadi, wasu ma suna cewa hadisi ne shi ma mashahurin. To da haka dai na kawo hadisai ahadiyai, na kawo mutawatirai, na kawo azizi, na kawo wato ainihin salihun, na kawo mujawwadun, na kawo hadisi sahihi, duk hadisai hasani duk na kawo su a wannan babu.
إلا يسيرا من غريبه مما ذكره مشاهير الأئمة.
Sai kaɗan a cikin hadisai garibai wanda na kawo, wanda su ma manya-manyan malaman hadisi sun yi bayani a kansa. Saboda haka in na kawo shi ba na buƙatar sai na yi bayani akan ilimin hadisin. In kana so koma cikin littattafai na su allumau ka gano me nake nufi a cikin maganar da na faɗa. Wato shi alƙali yana daga cikin gaggan malaman hadisin duniya. Duniyar musulunci an yadda shi malamin hadisin annabi ne, ba a tantama akan haka. Ko wata shekara da muka je ziyarar manzo Allah, ina shiga maktaba ta masallacin Annabi, wallahi hannuna abin da ya fara tabawa shine littafin Ashafa. Nace alƙali a nan ma kuna nan? To ai dama gidansu ne. Gurin annabi ai nan ne gurin alƙali kuwa. Wallahi hannuna inda ya fara tabawa a cikin maktabar shine littafin Ashafa.
وحذفنا الأسانيد في جمهورها طلبا للاختصار.
Da mafi yawan hadisan na goge isnadan hadisan, kawai na kawo maka gundarin maganar annabi ko gundarin maganar sahabin don kar in tsawaita littafin yayi yawa. Ya haura shafi 500, amma ya a hakan wai a gurguje don kan littafin yayi yawa.
وبحسب هذا الباب.
Kuma dan na yi haka dan in takaita maka ne, in ji alƙali. Wa bi hasabi hazal babi, bisa tsarin yadda wannan babin ya kasance.
لو تقصي أن يكون ديوانا جامعا.
Allahu akbar. Yashtamilu ala mujalladatin idda. Wallahi da na nufaci in yi abin daki daki dalla dalla, in ji alƙali.
Yace wallahi da sai na yi katin katin sufulai akan martaban manzon Allah, sai na yi manya-manyan littattafai wanda suke bayani akan darajoji da martaba da Allah ya ba annabi. To amma so nake in dan takaita, ko da kana kan hanya kafin ka je wani guri ka sauke littafin. Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mutum janawa ya tsaya sai da ya waƙe littafin a sama da baiti 5,000. Ita wannan a shafar Shehu Ahmadu Sukairaju, ɗaya daga cikin mallamatawa na ɗariƙar Tijaniya, wanda in a ce a ɗariƙar Tijaniya ba a taɓa yin wani malami da yake ya yi shuhura da ilimi ba sai Shehu Ahmad Sukairaju. To Shehu Ahmad Sukairaju ya isa hujja akan ɗariƙar Tijaniya, kasantuwarsa kur a ɗariƙar Tijaniya, to ya isa hujja a cikin ilimin da ke cikin ɗariƙar Tijaniya ko malamai da suke cikin ɗariƙar Tijaniya. To shi sai da ya ɗauki littafin a shafa, ba wai magana a haddace littafin ba, ba maganar a karanta shi ba, a waƙe shi yayi gaba ɗaya daga farko zuwa ƙauke a baiti 5,000. Haka yi wa a shafar dan yara su haddace a shafar a ƙirjinsu, shi yasa sai musu wannan baituka. Mun karance shi daga farkonsa zuwa ƙarshe a gaban malam. Bayan mun sauke a shafar kuma malam ya ce to a sauke wannan dan a haddace. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya tsawaita mana rayuwarsa. To haka Allah ya yi masa. Imam Alqadi ya ce da Allah ya kaddara mun na tsaya na bi abin daki daki, to da na yi muku mujalladai mujalladai akan wannan littafin na Ashafa, amma dai ga dan wanda ya samu.
معجزات نبينا صلى الله عليه وسلم أظهر من سائر معجزات الرسل بوجهين.
Ina gaya maka mu'jizar da Allah ya bawa manzon Allah ta fi bayyana, ta fi rinjaye, ta fi girma, ta fi ɗaukaka daga duk wata mu'jiza da Allah ya ba wani annabi. Duk ƙasaitar annabi, duk girman mu'jizar da Allah ya bashi, ta annabi ta fi tasa. Ka hararo duk mu'jizar da Allah ya ba wani annabi, to in ka kamanta ta da mu'jizar annabi, ta annabi ta fi tasa. Innama massalu sifatika linnasi kama massalan nujumal ma'u. Musa ya ce aiwa kullu ayin atar rusulul kiramu biha fa inna ma tasalat min nurihi bihim. Duk mu'jizar su ta samo asali daga jijiyar mu'jizar manzon Allah. Wana mu'jizar annabi idan ya take rasantar da su. Da ba mu'jizar annabi da su ba su ma samu mu'jizar ba. Saboda haka alƙali yana so ya maka bayani akan inda mu'jizar annabi tafi sauran mu'jizozin annabawa bayyana da ɗaukaka da girma da matsayi a gurin Allah. Ah, Annabi Musa an ka ɗauki mu'jizarsa, ai wa kallama Allah Musa, shikenan ya mu'jizar mafi girmanta zance da yayi da Allah ba tare da ya ga Allah ba. Kuma ya ji zancen ba harafi, babu sauti, babu kaifiya, ya je ji zancen Allah. Ƙololuwan mu'jizar ita ce wannan mu'jizar. To sai Allah ya ba wa manzon Allah fauka zalika. Wace ce fauka zalika? Ya ji zancen Allah sannan kuma ya ga Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu suwa hadha wara'a wara'i. Ya gan shi kuma yayi zance da shi. Kaga ai an ɗara daga mu'jizar ne Annabi Musa, an ɗara daga ita. Annabi Isa ana ce masa ruhul lahi, shi ne mu'jizar Annabi Isa, ya samu ruhi ne daga Ubangiji, ko sunansa ruhul lahi. To shi kuma manzo Allah sunansa habibul lahi. Annabi Ibrahim Khalilul lahi, sunan manzon Allah habibul lahi. Sadaka habibu gaba yake da khalilu, Khalil habibu gaba yake da najiyu, habibu gaba yake da kalimu. Sadaka duk mu'jizar tasa ta sha bamban da mu'jizojinsu, kuma mu'jizarsa ita ce sama da mu'jizojin nasu.
بوجهين.
Yace zan gaya maka inda mu'jizar da girma mu'jizar annabi tafi mu'jizozin annabawa ta fuska birak. Ta fuska birak zan gaya maka dan ka ƙara ganewa. Kar ka ji wani annabin an bashi wata mu'jiza ka riƙa mamaki, to zo kusa ga mu'jizar annabinka, ta annabinka ta fi tasa.
أحدهما.
Na farkon mu'jizar Ta annabi da tafi mu'jizar annabawa, sai ce kasaratuha, yawan mu'jizozin manzan Allah. Wa man za yukilu al-bahra wal bahru yusbidu. Duk wani annabi za a faɗi mu'jizarsa ɗaya, biyu, uku, amma banda annabi. Shi mu'jizarsa ta gagari lissafi da ƙidanyuwa, ta gagare shi.
وأنه لم يؤت نبي معجزة إلا وعند نبينا مثلها
Aw ma huwa ablagu minha.
منها.
Yace ina gaya maka, kaga dai mu'jizar annabi tana da yawa, ta fi ta annabawa. Kuma duk ma mu'jizar da Allah ya ba wani annabi, to in ka ɗauke ta Allah ya ba annabi irinta, kuma ta annabi ta fi ta annabi wannan annabin girma da bayyana a fili. Dan a nuna maka kada wani annabi yayi wata mu'jizar da za a ce ai ba za Allah bai irin wannan mu'jizar ba, a sai Allah ya ba annabi yayi wannan mu'jizar sannan yayi wani tafita. Ina fata an gane. Misali annabi Isa, ai daga cikin mu'jizarsa shine raya matacce, raya matacce, sannan ya bawa kuturu ko makaho lafiyar idanu, ai shine mu'jiza. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka bashi irin wannan mu'jiza. Shi annabi Isa in ya raya kawai za a ga mutum ya tashi, ya ci gaba da motsi, ya ci gaba da rayuwa. To shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta mu'jizar sai tafi wannan. Wani balarabe ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallama ya fashe da kuka, ya ce abin da yake sa shi kuka yana tuno zamanin jahiliya, ya haifi ya yarinyar ta fara wayo, ta saba da ubanta, irin yara ka san yaro kan saba da uba, to ta saba da shi, ya bata gurasa ko wani abu tana ci. Sai ya je bayan gari ya haƙa rami, ya yi rijiya, ya taho da yarinyar, ya ɗauko ta tana binsa, suna wasa suna dariya shi da ita. Sai da aka zo kan ramin sai ya tura ta ciki, tana abi abi abi. Ya ce yana zuba ƙasa akan yarinyar sai da ya ji ta daina kuka. Ya ce to yanzu gashi ya musulunta, ya kasa manta wannan jarimar da ya yi wa Allah, wannan abin ya dame shi, ya sa ya ta wajen kashifin gummati. Kaji sun abu ya dame su gun annabi suke tahowa. Wannan balarabi sai manzo Allah ya ce to dulluni ila qabriha, to mu je ka nuna min inda ka binne yarinyar mana. Suka taho da manzo Allah ya ce nan ne. Sai manzo sallama ya ce ya fulanatu, ke wance? Tace labbaika wa sa'adaika. Sai ta amsa masa, sai ce to ga babanki, kina so kaji abin da aka ce ba ta ba wani ba daga duk cikin annabawa, kina so ki dawo duniya ki ci gaba da rayuwa da mahaifanki, ko ko kina so a barki a inda kike? Ta ce ai abin da na samu a gun Allah ya fi abin da ke gun mahaifina da duniya, abin da in ci gaba da rayuwata. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Uban ce ai dama ni na musulunta ya rasulullahi, ai ni na gama imani dama, ai imanin ne yasa na kawo ka gurin. Kaga wannan mu'jizar gaba take ta ɗara mu'jizar wa bayan mutuwar ta an nemi za ta rayu ta ci gaba da rayuwar. In ta ce tana son rayuwa shikenan an fasa mutuwar. Baiwar Allah nan makauniya da ta yo hijira daga Makka da ɗan jagoranta ta zo Madina wajen manzon Allah, kwana ɗaya kwana biyu kan ta gama gane hanya kawai sai yaron ta ya mutu, ɗan jagora ya mutu akan hanya. Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah ya ce wallahi ina daga cikin wanda suka yi masa wanka suka lulluɓa masa likkafani. Tana ji kawai ta ga kai Ubangiji haka za a yi mu? Kawai sai ta zo ta kama kafan wannan jaririn ta ce ya Ubangiji, in dai na yi hijira dan Allah dan annabinka, ban yadda da mutuwan nan ba, ni ban amince ma ya Ubangiji. Ya ce wallahi sai ga kafar yaron ta motsa, sai ga kafar yaron ta motsa daga faɗinta wannan abin. Shikenan ya ce wallahi muka ci gaba da rayuwa da yaron, muna cin abinci da shi har girmansa. Wai fa wannan da annabi ta raɓe ta yi wannan abin, ya Mahmudu za ta kuma. Saboda haka mu'jizar da aka bashi to ta fi daga mu'jizar sauran annabawa.
وقد نبه الناس على ذلك.
Mutane masu hankali duk sun san wannan cewa mu'jizar annabi ta fi mu'jizar annabawa. Ai tilkar rusul faddalna ba'dahum ba'dahum din ala ba'd, duk annabawa suna cikin ba'dahum. Ba'dahum din shine manzon Allah. Ad-durratul yatimati kenan. Ad-durratul yatima ta Allah shine manzon Allah. Duka annabawa fi kifatin wa rasulullahi fi kifatin. Duk annabawan Allah ka sa su a gefe, annabi yana nan, to annabi ya rinjaye su.
فإن أردت
Idan kana so ka gane martabar da Allah ya ba annabi da ta fitar sauran annabawa,
فتأمل فصول هذا الباب.
Ko ba cikin wannan littafin nawa da bayanan da ne maka. Ai kai dai ka ji abin da alƙali yake gaya mana, da kai muka yi karatun, da ku muke tafiya, kuna jin irin yadda ke faɗar daraja da martabar manzo Allah. Ka taɓa jin wani annabi da irin ta?
ومعجزات من تقدم من الأنبياء.
Ina gaya ma ka koma ka duba ma mu'jizozin annabawa da suka gabaci manzo Allah, koma ka duba ta ka gani.
تجب على ذلك إن
Kai da kanka zaka gano mu'jizar annabi ta fita su. Annabi Ibrahim ba mu'jizar sa aka ɗauki shi aka jefa a cikin wutar Lamarudu ba? Qul ya naru kuni bardan wa salaman. Shikenan sai ga wani sahabi ya ɗauko hankici sai ya jefa shi a wuta, ta wuta bal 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 ta kama, sai ya ɗauki hankicin nasa. Shikenan shi sahabin na annabi in hankicin yayi datti sai ya jefa shi a wuta, sai wuta ta kama shi bal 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 bal, sai ya sa hannu sai ya ɗauko hankicin sai ya gan shi das an wanke masa shi. Wai me yasa? Yace wannan hankicin gumin annabi ne da shi. Ba fa annabi ran shi aka sa a wutar sai wutar bata kona shi ba, shi ko wannan gumin jikin annabi ne wuta take wanke shi. Haramun alaihin naru. To wannan hankicin da ya shafi gumin annabi wuta ce ba ta taba shi. Ya ce to in ne da sai in sa shi a wuta sai wuta ta wanke shi, sai in fito da abina salin alin. Da kaga wannan mu'ujizar ta hankicin ta fi mu'ujizar can ta Annabi Musa, Annabi Ibrahim.
وأما كونها كثيرة.
Amma da na ce maka mu'ujizar annabi ta fi mu'ujizar annabawa yawa, a yawa duk wani annabi in ka tattaro mu'ujizojinsu ba su yi mu'ujizar annabi ba, duk gaba ɗayan annabawa.
فهذا القرآن.
Ya ce to bari buga maka misali ga alqur'ani. Damat ladaina fa faqat kullu mu'jizatin min annabiyina idza adwalan tudami. Yace to ga mu'jizar guda ɗaya daga mu'jizozi marasa adadi da iyaka da Allah ya ba manzo Allah, to ga Qur'ani a gaban ka.
وكله معجز.
Duk gaba ɗayan Qur'ani tun daga ɗigon ba na bismillahi ba ɗin nan zuwa annasi si ɗin, wato da inda aka fara da nan aka ƙare. Wannan mu'jiza ce ta Alƙur'ani fa. Da ba bis aka fara sai a ƙare da nas aka ƙare ta. Bis ake farawa a ƙare da nas. Min aljinnati wan nas bis. Wannan zancen na Allah mu'jiza ce sosai a cikin sa.
وأقل ما يقع الإعجاز فيه.
Inda ba'd a'immatul muhaqqiqin surati inna a'tainaka al-kausar, ya ce duk gaba ɗayan Qur'ani mu'jiza ce. Harafi ɗaya na Alƙur'ani mu'jiza ce. Shi kansa harafin tsayuwar harafin mu'jiza ce. Sai ya ce mafi ƙarancin mu'jiza ko ijazi da yake faruwa a cikin ijazin Qur'ani shine abin da mafi yawan malamai suke cewa Allah ya musu wato kira cewa in kun isa ku zo da kwatankwacin Alƙur'ani, kai ko da sura ɗaya ce. Sai Allah ya kawo musu inna a'tainakal kausar, ku zo da misalin wannan. Aw ayatin fi qadariha, kai ko aya ma gwargwadon wannan.
نعم. وذهب بعضهم إلى أن كل آية منه كيف كانت معجزة.
Wasu kuma suka ce a'a, duk aya ɗaya ta Alƙur'ani ita akan kanta wannan ayan mu'jiza ce. Shi yasa inda zaka ɗauki adadin ayoyin Alƙur'ani wa ayuhu waridu fi akhirin wa zaidu 6,200 ko da 414 ko da 214 waridu 6,400 da 214 waridu. To inda zaka ɗauki adadin ayoyin Alƙur'ani, to kowace aya ita akan kanta mu'jiza ce. To tana da ayoyi, wato annabi yana da mu'jiza 6,400 da 214 a cikin Alƙur'ani. A iya nan A iya Alƙur'ani shi kadai mu'jiza 6,000 ce da 214 a cikinsa. Wani annabi ne yake da mu'jiza 1000? Ba ta rawaitowa ba.
وزاد آخرون.
Wasu kuma daga malamai suka ƙara da cewa
أن كل جملة
tazimatun minhu mu'jizatun, duk wata jumla a cikin Alƙur'ani ita akan kanta mu'jiza ce. Baya kaga kenan ba a duk aya, wata ayar zaka samu tana da jumla biyar, wata jumla bakwai, wata jumla 10. To in ayoyin Qur'ani 6,000 ne misali, to kowace aya akwai akalla a samu jumla biyu ko uku a cikinta. To in ka lissafa 6,000 sau uku, kaga ayoyin Qur'anin ko kuma mu'jizar annabi ta ninku 6,000 sau uku. Saboda haka yanzu mu'jizar ta koma 18,000. Ina fata an gane a lissafin duk jumla.
وإن كانت من كلمة أو كلمتين.
Idan ko ba jumla ake magana ba, kalma, duk kalma, ba jumla ba, kalma.
والحق ما ذكرناه أولا.
To amma dai abin da yake mafi gaskiya, in ji alƙali, shine abin da muka faɗe shi tun a farko.
نعم. بقوله تعالى.
Saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki.
فاتوا بسورة من مثله.
Fatu bi suratin min mithlihi, ku zo da kwatankwacin sura Alqur'ani in za ku iya.
وهو أقل ما تحداهم به.
Shine mafi ƙarancin abin da annabi, in kun isa ga Qur'anin da nake karantawa, kuma Larabawa ne, to ku zo da kwatankwacin Alqur'anin.
نعم. مع ما
Ku zo da kwatankwacin sura ɗaya ta cikin Alqur'ani, ita ce a ƙasar suwar, shine kamar inna a'tainaka ko wal asar.
مع ما ينصر هذا من نظر وتحقيق.
Man nazara wata haƙiƙin ya ƙulu basduhu, tare da duk wanda ya kula da abin da Allah ya ba manzo Allah cikin Alƙur'ani, zai gazance ne na Larabci, kuma Larabawa ake maganar da su, tare da haɗin kansu, walau kana ba'dhum li ba'din zahiran, ku haɗu ku taru ku yi duk abin da za ku yi akan ku zo da kwatankwacin Alƙur'anin, amma suka kasa.
نعم. وإذا كان هذا ففي القرآن من الكلمات.
To idan ko haka ne, a cikin Alƙur'ani akwai abin da yake na daga kalmomi.
نحو من 77,000 كلمة.
Akwai kalma guda 77,000 da ‘ya'ya a cikin Alƙur'ani. Kenan yanzu kalmomin Alƙur'ani an ce kowace kalma mu'jiza ce, dan an kasa zuwa da irinta. To in ko hakan ne ya tabbata kalmomin Ƙur'ani, to yanzu maza Allah yana da mu'jiza 77,000 da ‘ya'ya.
عدد بعض.
Amsa adad yadda wasu daga malamai suka faɗi adadin kalmomin Alƙur'anin.
وعدد إنا أعطيناك الكوثر.
In ko za a lissafa adadin kalmomi da suke cikin inna ɗaya na kalkausar, su ne kalmomi ne guda 10.
10 كلمات.
To iya ita kenan. Fatilka fatujzi'ul qur'ana ala nisbati adadi inna dainaka azyadu min 7000 juz'in. Shi yasa yanzu idan da za a jazza Alqur'ani gwargwadon kalmomin da suke cikin inna a ɗainaka, to za a samu Alqur'ani yana da juz'i 4,000 da wani 7,000 da wani abu. Kullu wahidin minha mu'jizun fi nafsi, kowane juz'i na Alqur'ani to mu'jiza ne shi akan kansa. Saboda haka mu'jizozin ba su kare ba, ba za su iya karewa ba.
ثم إعجازه كما تقدم بوجهين.
Shi yasa malamai suke lissafa adadin ayoyin Alƙur'ani da adadin harafan Alƙur'ani da adadin wato jumloli ko kalmomi da suke cikin Alƙur'ani. Akwai saɓani. Ibn Kasir, Allah ya ƙare da gare shi, ya duba Litikan za a ga yadda ya ba da adadin ayoyin Alƙur'ani ya ɗan sha bamban kaɗan da yadda Abu Hamid al-Ghazali ya kawo adadin kalmomi na Alƙur'ani ko adadin harafan Alƙur'ani. Abu Hamid al-Ghazali ya ce adadin harafan da ke cikin Alƙur'ani akwai harafi 321,250, su ne adadin harafan da suke cikin Alƙur'ani. To an ce dan harafi aya ne, yanzu mu'jizar manzon Allah ta kai 321,250, su ne adadin mu'ujizozin da Allah ya ba manzon Allah. Ya fi hankalin kai ba zai iya ɗauka ba. Yasa abin da Allah ya bashi kai ba zai iya ɗauka ba wallahi. To adadin Kalmomi kuma in za a lissafa kalma ta Alƙur'ani, al-Imam Suyudi in an duba al-Itiqan ya kawo adadin kalmomin da suke cikin Alƙur'ani, ya ce akwai kalma 77,439. Kenan in a tsarin kalma kalma ne, annabi yana da mu'jiza 77,439 a mu'jizozi. To zo ka fara lissafawa har ka ƙare, ba za ka gama ba. Kullum ka faɗi mu'jizar da Allah ya ba manzo Allah, sai ka yi mu'jiza 77,000. To idan kuma aka zo adadin wato ayoyi duka da saɓani a musafi namu cewa 6,214 su ne adadin ayoyin Alƙur'ani. To in da aya mu'jiza ce, annabi yana da mu'jiza a Ƙur'ani 6,214. So da wani annabi Allah ya tara wannan mu'jiza? Ko kowace mu'jiza zaman kanta take. Kowace mu'jiza zaman kanta take.
نعم. ثم إعجازه
Allah ba mu albarka annabi. Summa ijazuhu, ya ce sannan ijazin alqur'anin ma shi kansa, yadda alqur'anin yake gajiyarwa, ya ce zan baka shi ta fuska biyu.
نعم. طريق بلاغته.
Ta fuskar balagar alqur'anin, balagarsa, azancin da ke cikinsa.
وطريق نظمه.
Da tsarin yadda Allah ya tsara zurfin alqur'anin yake, yadda ayoyin suke bin juna, wannan ma mu'jiza ce.
نعم. فصار في كل جزء من هذا العدد معجزتان.
Shi yasa duk juz'i ɗin can da aka faɗa, juz'in alƙur'anin nan guda 7,000 da 7,000 da wani abu, to kowane juz'i a ciki akwai fuska guda biyu da ƙur'ani ya gajiyar.
نعم. فتضاعف العدد من هذا الوجه.
Shi yasa yanzu a kalmomi 77,000 da wani abu, kowace akwai mu'jiza biyu a cikinta. Saboda haka ita kanta mu'jiza ce, sannan akwai mu'jiza biyu a cikinta. Na haka yanzu 77,000 sau uku kenan.
نعم.
Saboda haka manzo Allah yana da mu'jiza 240,000 da wani abu a Qur'ani.
ثم فيه وجوه إعجاز أخرى.
Ukhar min al-ikhbar bi ulum al-ghaibi, ya ce mu'jiza ta biyu kuma ta kowace ayar Qur'ani akwai ba da labarin gaiba a cikinta. Ai Allah ya fara tilka min anba'il gaibi nuhi, wannan gaibu nake baka labari. To sanin cewa wannan abun ma gaibu ne, ba da kai aka yi ba, gaibu ne kake ba da labarinsa, ko bai zo ba sai nan gaba zai zo, shi kansa mu'jiza ce. Saboda haka a cikin wannan akwai mu'jiza.
نعم. فقد يكون في السورة الواحدة من هذه
Tajzi'atil khabar an ashiya min al-ghaibi, layu ka kalli aya sai ka fitar da ba ma gaibu ɗaya ba, gaibobi. Alif lam mim gulibatur rum fi adnal ard kenan. Allah zaune kai annabi ya ce kai an ci ƙasar Rum kawai, Rum ta kare, an cinye ta. Bai fazo ba yake ba da labari, Rum din ma ta karye, kai an karya ta kawai. Fi adnal ard, mafi ƙarancin lokaci. Wa hum min ba'di galabihim tuni yanzu ku ga kamar sun yi nasara yanzu, amma yanzu nan za a tumɓuke su. Ita kanta wannan gaibu ce ake ba da labari, al-mustaqbal kenan. Sannan tana ba kana gaya maka abin da bai zo ba, yanzu gashi ya zo. Sannan an gaya maka cewa Rumawan ma za su yi nasara, sannan ko za a yi nasara a kansu. Shi yasa duk ayar akwai gaibu a ciki, tana ba da labarin gaibu. Sannan akan kanta yadda siyakinta ya zo ijazi ce, ba wanda ya isa ya zo da irin wannan siyakin sai Allah.
كل خبر منها بنفسه معجز.
Duk wani labari da Allah ya bayar a cikin Alkur'ani mu'jiza ne.
فتضاعف العدد.
Shi yasa an ka sake haɗa wannan adadin na kowace aya yiwuwar akwai gaibubbuka a cikinta, to sai ya zamanto kuma yanzu maimakon mu'jiza 220,000 ko da 40 da wani abu, yanzu sai a ninka adadin gaibin da take cikin kowace aya. To ai kuma waya lam tawilahu me? To ai yanzu Qur'anin ma sai ma nan gaba za a ƙara fassara shi. Shi Qur'anin yana tafiya da zamani ne. Iya yadda zamanin ku yake, iya yadda Qur'ani yake magana da ku. Shi yasa baya buƙatar edition, baya buƙata.
Is suitable da kowane zamani, kowane yanayi, daidai yake da kowannan mutanen. Jami'ul ilmi fil qur'ani lakin taqasara anhu afhamur rijali. Komi Allah ce ma farratna fil kitabi min shay'in, ba abin da na rage ban faɗa a cikin littafin nan ba. Sai na Ali ya ce wallahi da raƙumi na zai bata ba zan tambayi wani ba, in na duba Qur'ani sai na gano inda yake. Ko me yana cikin Alƙur'ani. Ali ana madinatul ilmi wa aliyun babuha.
نعم. ثم وجوه الإعجاز.
Sannan ta fuskar ijazi, gajiyar wannan ta alqur'ani cewa ba a isa a zo da shi ba, al-ukharu allati zakarnaha tujibu tad'ifa, shi kansa cewa gashi na ce qaf ko sad, ka kasa zuwa da irin wannan usulubin, shi kansa yin hakan kurum mu'jiza ce. In ka isa zo da kwatankwacin haka babu, to shi kansa zuwan da hakan mu'jiza ce.
هذا في حق القرآن.
Wannan a fa haƙƙin alqur'ani ne.
فلا يكاد يأخذ العدد معجزاته.
Addu mu'jizatihi, iya duk lissafin da zaka yi wa alqur'ani da ayoyin, wallahi ba za ka ga fitar da mu'jiza da take cikin sa ba. Ba za ka yanzu kai kana tafsirin wato ayoyi na alqur'ani, wani idan ya zo sai at-tafsiru bil ma'thurat, kamar idan aka duba al-Imam Suyuti yayi tafsir bil ma'thur, littafin sa na tafsiri da yayi, wato duk aya sai ya kawo hadisi sama da 20 30 a kansa, at-tafsir bil ma'thur. Ibn al-Arabi da ya tashi zai tafsirin Alqur'ani sai yadda yayi sifili 70 bai gama fassarar Fatiha ba. Ana Fatiha ba a gama karanta, to kaga in shiga suratul Baqara to kuma ai sai inda aka gani. Saboda abin da ke cikinsa da abin da Allah ya zuba a ciki, to ai ba zai iya ƙirguwa ba, ba zai iya iyakantuwa ba. Saboda haka kai yanzu ka tashi wani kawai da kimiyya zai fassara Alƙur'ani, kimiyyar zamani da ake ciki da ita zai tafsirin Alƙur'ani. Akwai wanda shi kuma kawai tafsiri zai yi bil ma'thur, akwai wanda shi kuma a'a, shi kawai zai tafsiri ne duk technologiya, yadda Qur'ani yake bayanin technology na zamani. Yanzu banda gaibin annabi ya ce maka har za a hau sama, akwai lokacin da zai zo ma za a hau sama. To wani irin tsani ne zai kai ka sama dan Allah a iya hankali da tunani? Sai ga yanzu ana zuwa duniyar watan ma, a je a dawo, a tafi da abinci, a je a dawo, a gida a kwana, kuma a dawo salin alin. To da annabi ya ba da labari za a yi haka. Haka Qur'ani ya yi daidai da kowane zamani.
ولا يحوي الحصر براهينه.
Dalilai da hujjoji da suke cikin Alqur'ani, wallahi dan hujja ko wani dalili da za a baka ba zai kare ba, za a yi ta baka ne sai kanka ya kwanci, saboda abin da Allah ya zuba a ciki. Wannan shi Qur'anin fa gaskiyar annabi yake tabbatar maka. Yaya abin zai zama ko da rauni? Allah ba zai taɓa raunana shi ba.
ثم الأحاديث الواردة والأخبار الصادرة عنه صلى الله عليه وسلم في هذه الأبواب.
Sannan dukkan hadisai da suka zo a cikin wannan babi da maganganu waɗanda aka kawo aka jiyo su daga annabi sallallahu alaihi wasallama na girman Alƙur'ani da mu'jiza ta sa.
وعما دل على أمره.
Ma asharna ila jumalihi yablughu nawan min haza. To duk abin da dai muka yi ishara zuwa gare shi, to za a fitar da jumloli masu yawan da ba adadi akan mu'jizar Alƙur'ani guda ɗaya daga cikin mu'jizozin manzon Allah.
الوجه الثاني.
To wannan ita ce fuska ta farko ta mu'jizar annabi da tafan mu'jizozin annabawa. Wannan a abu ɗaya na mu'jizar da aka bashi za a fitar da mu'jiza 300,000 da wani abu a cikinsa. A abu ɗaya shine kasaratuha, yawan mu'jizozin annabi. Sai ce ga Qur'ani. Yanzu da ya feɗe mana Qur'ani sai ya nuna mana cewa za a iya samun mu'jiza 312,000 a cikinsa ko da 21 a cikin Alƙur'ani. Sai ce to ga fuska ta biyu da mu'jizar annabi ta fi sauran mu'jizozin annabawa, ita ce me?
وضوح معجزاته صلى الله عليه وسلم.
Bayyanar mu'jizar annabi a fili ƙarara, wanda ba wanda isa ce ƙarya ce, ba wanda isa ce rufa'ida ne ko wayo ko dabara, baka isa kai wannan.
Kawai in ka ganta ka yadda wannan daga Allah take. Sai dai kawai mutum ya tsaurin kai ya ce bai yadda ba, ba zai iya bin annabi saboda girman kai. Da yawa abin da ya cuce su kenan. Sun yadda annabi baya faɗan maganar da ba daidai ba, amma dai kamar su a ce sun bi annabi shine matsalar kawai.
فإن معجزات الرسل كانت بقدر همم أهل زمانهم.
Wa bi hasbi fannin alladhi sama fi qarnuhu. Yace duk annabawa da kake ji, mu'jizar su tana daidai da himma da ƙoƙarin mutanen zamanin da kuma fannin da suka ƙware a cikinsa. Shi Allah yake ba su wannan mu'jiza. Iya yadda mutanen zamanin suka ƙware, suka goge da abu, to irin wannan abin Allah yake ba annabin ya fi nasu.
فلما كان زمن موسى غاية علم أهله
Sihira. Ka gan ka duba Annabi Musa, mafi yawan mutanen zamaninsa abin da suka gwane shine as-sihiru. Sihiri, sihiri, tsafi, da shi suka gwane.
بعث إليهم موسى بمعجزة
Tushbihu ma yad'una qudratahum alayhi. Tunda tsafi suke iyawa, suka gwanance, suke takama da shi, sai Allah ya bawa Annabi Musa wata mu'ujiza da take kama da irin abin da suke yi. Tana kama da irinta.
فجاءهم منها ما خرق عادتهم.
Sai Annabi Musa sai ya zo da abin da ya fi ƙarfin wannan sihirin nasu.
ولم يكن في قدرتهم.
Wa abdala sihirahum. So kuma duk sihirin nasu ya kasa zuwa da kwatankwacin abin da Annabi Musa ya zo da shi. Har Allah yake faɗa falan ma alqaw sahiru a'yunan nas. Annabi a Fir'auna, Musa ya zo masa ya ce to ni na zo maka daga wajen Ubangiji, na zo ma daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Zuwan da ne maka daga wajen Allah, ga ayoyi da Allah ya bani. Sai ya nuna masa sanda ta zama maciji. Ha, ga sanda tana ta wal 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 wal. Sai ya ɗauka, sai ta dawo sanda. Ya ce yau ai wannan mu abin da muka fushi fara ba da shi kenan. Kai a taro duk wani matsafi ya taho. Aka tattaro duk wani matsafi da ya isa ya san tsatsuba, sai ce su zo su wa an yi husharan nasa buhan. Sai a haɗu da lokacin walha, kowa ya taru. Aka taru, aka haɗu. Annabi Musa ya fito, suka ce to ai sai ka fara. Yace a antum mulkun, ku fara, ku za ku fara, ai ku ne da ƙarya, ai sai ƙarya ta zo gaskiya take dominating ɗinta. Saboda haka ku zo ku yi abin da suna saki. Wannan ya saki sandarsa ko katakonsa sai ya zama zaki, wannan in ya saki sai ya zamanto kura, wannan in ya saki sai ya zamanto maciji, wannan ya saki sai ya zamo giwa. Sahiru a ayunan nas wa sarhabuhum. Sai mutane aka dinga tsorata, aka dinga firgici saboda irin tsafin da suka zo da shi, kai ka ce gaskiya ne. Shikenan Annabi Musa da suka gama, sai Allah ya ce masa, ya ga Jibril ce to ka ce ya saki nasa. Sai ya sake ta sandar kawai, sai ya jefa ta, sai ta zama ƴar mucijiya. Kai ka zato ta mucijiya ce, sai ta zama ƴar mucijiya gwargwadon girman sandar. Shikenan kawai sai ta haɗu, sai aka ta yi kan zaki, sai ta cinye wannan zakin, ta cinye kura, ta laƙume, duk ta cinye, kuma cikinta bai ɗaga ba. Shikenan sai suka faɗi suka gaida Annabi Musa. Ya ce kai yanzu ku kwayi imani da shi ƙawala an azana lakum, ba kuma ban ma izini ba za ku yi imani da shi? Wallahi law qad anna aydikum wa arjulakum min khilafin, na rantse muku da Ubangiji, inji shi, inji Fir'auna, yana rantsuwa da kansa kenan, sai ya sassaba musu kamanni. Za su yanke hannu na dama a yanke kafar hagu, kuma zan sa ku a jikin ku tattaran dabino a dinga tsire ku, zan sa ku a jikin raƙuma suna tsintsinka ku. Kai duk abin da ma za ka yi kai, amanna bi rabbi Musa wa Harun, duk abin da za ka yi kai, ai in gaskiya ta bayyana wallahi ba a tsoro. In ka kana jin tsoron to da ragowar shakku a zuciyarka. Su abin da suka gani haƙƙul yaqini ne, me yasa za su ji tsoron Fir'auna?
In sihiri ne ko tsafi, wannan abin to ba sihiri ba ne, ba tsafi ba ne, min indillahi ne. Da aka gama kuma ya kama sandarsa ya riƙe ta dawo, ya kama macijiyar ya riƙe ta dawo sanda. Aka zo ya doki ruwa, ruwa ya tsage ya sandare, bai ƙara motsi ba ruwan, suka shiga ta ciki suka wuce. Yana fita ya ƙara duka da sandar, ruwa ya haɗe, Fir'auna ya mutu duka da wannan sandar. Ana neman ruwa, ya doki dutse sai ruwa ya tsage, famfa jarat min husnata asharata, sai ga ruwa yana ƙuƙulowa da wannan sandar. Kawai su sun san wannan ba sihiri ba ne, ba tsafi ba ne ba, kawai min indillahi, sai suka yi imani da shi. To kaga an ba wa Annabi Musa mu'jiza daidai da irin mai abin da mutanen zamaninsa suke yi na sihiri da tsafi, sai aka ba shi wani abu da ya fi nasu, shi kuma ba tsafin ba ne, ba sihiri ba ne, mu'jiza ce daga cikin mu'jizozi.
وكذلك زمن عيسى.
A yo yanzu Annabi Musa da aka ba shi hannunsa, in ya sa shi a hammata ya fito da shi sai dinga me walƙiya yana haske, hannunsa yana haske. Shine mu'jiza ta biyu da aka ba shi. To sai ga sayyidina Rasulullahi, shi da aka zo wasu sahabbansa sun yi dare a wajensa, an yi ruwa za su tafi gida, to babu cocila, ga sama an yi ruwa, duhu ya yi duhu. Sai suka zo za su yi sallama da annabi, suna gaisawa da nurul anwari, sai haske ya kama a jikin hannun ɗaya, tan sai ga haske. Ita ce cocilan ɗin farko, ita ce duk wata fitilan mota ko wani abin hawa da aka kunna da daddare, to daga kimiyyar manzan Allah ne. Sai aka bashi kawai sai ga haske a hannunsa, tau shikenan dal dal yana. Sai aka ƙara masa, dama ya gama da duk mu'jiza ba ɗaya bace, akwai wata a cikinta. Sai annabi ce in ka je gidanka ka shiga, za ka ga wani baƙin abu a bayan guri kaza, ka doke shi ya fita, shaidani ne. An ba shi labarin gaibu da abin da zai faru a gidansa idan ya je. Shikenan sai suka tafi, ana ta tafiya, yana taska musu hanya. To shi ɗayan sai kishi ya kama shi, yana ta tunanin to yanzu an zo ni ya za a yi, raka ni gida za ka yi ko ni zan raka ka, ko ya za a yi? Yana ta abin nan, an zo bakin gaba, wannan zai yi nan, wannan zai yi nan, ce to albama alheri, yana danka sai hasken ya tashi shi ma a hannunsa. Shikenan shi ma sai ya kama, sai zi wannan ya tafi, wannan ya tafi, duk a cikin hasken nurul anwari wa sirrul asarari. Sai suka tafi. To wannan kaga Annabi Musa mu'jizarsa ya fito da me wannan hannu ya dinga me haske. To shi ko gabaki ɗaya ba hannunsa ba ne, gaba ɗayansa shine hasken. Shi yasa iza takallama ri akan nuri yakhruj min sanayahu. Shi shine hasken da ya buɗe baki sai kaga haske dal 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 yana fitowa. Irin yadda an ka sa mudubi a jikin rana yake haska me jikin bango, to haka haƙwaran annabi suke in yana magana. Shi shine hasken nurin zil anwari. Sai Annabi Musa iya hannun ne, shi kuma manzo Allah kulluhu nuran, gabaki ɗayansa ma haske ne.
وكذلك زمن عيسى.
To wannan shine abin da ke faruwa a zamanin Annabi Musa na mu'ujizarsa da mutanensa. To zamanin Annabi Isa ba.
أغنى ما كان الطب.
Mafi tsororuwar darajar abin da suke takama da shi a wakacin shi ne tsubbu. Tsubbu a ɗibbu, magani, likitanci shi ne ɗibbu. Yanzu ko an canja ana cewa tsubbu. Ko? Eh, daga ɗibbu ne ya koma tsubbu.
وأوفر ما كان أهله.
Kuma mutanen zamanin Annabi Isa ba abin da kowa yake takama da shi irin likitanci. Yanzu nan ka ji an taɓa ka kawai cuta kaza kaza ne, shikenan ka warke.
فجاءهم أمر لا يقدرون عليه.
Kawai sai Annabi Musa ya zo musu da abin da kuma laisa min maqduril bashari. Abin da ya zo da shi ya fi ƙarfin likitancin zamaninsa. Amma likitancin dai sai dai ya fi ƙarfin wannan likitancin kuma. Menene?
وآتاهم ما لم يحتسبوه من إحياء الموت
Mayyiti wa ibra'il akmai wal abrasi duna mu'ajalatin wala dibbin. Sai Annabi Isa shi kuma sai ya zo musu da irin maganin da ya fi maganin zamaninsu, ba tare da ya taɓa ka ko ya tofa ko ya shafa ko ya yi wani abu ba. A'a, Kawai maganin za a yi shine yanzu sai a tashi matacce. Duk likitan duniya har yanzu ba wanda ya sai wannan abu. Ka mutu ya ce ya raya ka, wallahi ƙarya yake. Sai dai ya ajiye ka zuwa wani lokaci a yi zuwa barin naka. A yanzu dai an sa shi a cikin kankara, an ajiye shi a mutuware, amma dai ka motsa kai rayu, wallahi babu shi, babu wannan likitan har yanzu. To shi annabi Isa sai ka mutu sannan zai tashe ka. Ya ga tsuntsu ya mutu, ya dafa shi, sai tsuntsun ya tashi tashi sama ya ci gaba da rayuwa. Wani irin magani ne wannan? Ko kuma mutum an haife shi makaho dilin ba ido, Annabi Musa in ya taba shi sai idon ya buɗe, sai ga ƙwayar idon, an halitta masa ƙwayar idon, an halitta masa farin idon, an halitta masa jan idon, an yi gashin ido, an yi komai, ga kuma idon tarwai yana gani. Ko kuturu wanda yan yatsunsa sun gugutsire saboda ciwon kuturta, Allah ya tsare mu da su. Da ake kuturta, amma yanzu ai kaga da an yaƙi wannan cututtuka, Allah ya taimake mu sun yi nesa. Yaro ma yanzu sai ya daɗe bai ga kuturu ba, amma da fa har akwai unguwar kutare da za ka gani. Ƙwarai kuwa akwai gurare na kutare sosai, amma yanzu fa an ce ka nemo kuturu an tada mutum tsaye. Ko mai ciwon kurkunu, kurkunu da da wuya ka gani, sai na ƙarshe-ƙarshe da ya yi shine irin ciwon tautau ɗin nan. Kusan da Allah ya sa yanzu an yaƙe su, ba irin wannan cututtuka. Ai ta wahala kaga mutum ya kumbura. Allah ya kare mu. To sha nan Isa yana bawa kuturu lafiya da ‘yan yatsunsa masu dawo.
دون معالجة.
Ɗibbin ba tare da ya motsa wani magani ko ya baka kasha ko ya taɓa ka ba. A kawai in ya kalle ka zai faɗi su wallahi azam, sai ka ga ka warke.
نعم. وهكذا سائر معجزات.
To haka ma dai duk in ka ɗauki sauran mu'jizozin annabawa, kowane annabi da mu'jizarsa da abin da Allah ya bashi.
نعم. ثم إن الله تعالى بعث سيدنا محمد عليه وسلم.
صلى الله Ana irin wannan tsatsakin sai Allah ya aiko manzon Allah. Wa jumlatu ma'arifil arabi wa ulumiha arba'atu. Asadda Allah ya aiko manzon Allah, abin da su kuma larabawa suke takama da shi abu huɗu ne. Duk duniya ta larabawa abin da suke takama da shi abu huɗu ne. Na farko albalagatu, azancin zance, azancin magana wanda muka faɗa a ran nan. Farkon magana shine ƙarshen ta, ƙarshen ta shine farkon ta. Adadin harafan da suke a farko su ne adadin harafan da suke a ƙarshe. Kawai mutum ya ce sir falaka ba bika farasun, sir falaka ba bika farasun. To in ka juyo da ita su ne dai waɗannan harafan kuma a jere. Sir kaga sun ce sera ko sai fa, sir fa la sai lami sai alifi, sir fala ka ba sai kaulasan sai ba, haka suka to a jere. To in ka koma farasun sai ka ɗauko sun ɗin ƙarshe dara da alifi, sir fala ka ba sai ba ɗin farko sai alifinta, shine sir fala ka ba bika farasu. Kaga farkon harafan su ne ƙarshen wancan harafan, kuma adadin wannan harafan guda biyar su aka juyo da su kuma aka zo suka yi karo da 'yan uwansu. To Laraba suna da wannan gwanintar da azancin zancen.
والشعر.
Ko kuma waƙa da Allah ya ba su azancin waƙa, ta suke ce masa sha'iri ne shi.
والخبر.
Sai ko kuma iya zance, iya magana, huɗu ba kenan, iya magana da gwaninta a cikin salon zance.
والكهانة.
Sai kuma bokanci, sai bokanci. Wannan su ne abubuwan da suka yi takama da su a zamaninsu.
فأنزل الله عليه القرآن.
Sai Allah ya saukarwa da manzon Allah alƙur'ani.
الخارق لهذه الأربعة.
Wanda yake ya kore ya shafe waɗannan abubuwan guda huɗu, ya keta hankali a cikinsu.
من الفصاحة.
Na daga fasaha.
والإيجاز.
Da taƙaitar magana.
والبلاغة.
Da balaga wadda ta fita daga tsarin da ɗan adam zai iya zuwa da ita. Abin da yake cikin alkur'ani to ya fi ƙarfin ɗan adam ya kwatanta shi ya zo da shi.
ومن النظم الغريب.
Hakanan tsarin zance sabo da ba a taɓa jin irinsa ba, shi Allah ya ɗauko. Yanzu ka ɗauki kawai suratul fili, alam tara kaifa, ka ɗauki suratul baqarati yadda aka kawo magana, Wal uslubul ajib, da tsarin zance na ban mamaki. Yanzu ka zo suratul Baqara, abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar. Yanzu an ce da mutum wani daga cikin mutane ko bayan Allah ko wani waliyi, ya Allah ya kadarci tasilarsa ya tashi wani mamaci ko ya warkar da wani, sai ga hankalin mutum ya tashi, bayan ga abin a fili a cikin Alkur'ani. Da aka kashe mutum, suka zo suna tambaya akan bakara, ko wai wace iri ce? Aka ce musu kala kaza ce. Suka ce to ya kamar ta suke? Aka ce kamar ta kaza. Aka ce in ba ai kaza ba fa ya kaza? Duk suka gama tambayar, sai Allah ce to in sun gama, fadribuhu bi ba'dha kazalika yuhyillahu. Kenan wani ne aka kashe fa a zamanin su, aka rasa wanda ya kashe shi, akai akai a gano abin ya bata, wanda ya kashe shin ya bace, babu wata alama da za a gane, gashi dan gata. Sai suka yi tambaya, ya za a yi a gane? Sai Allah ce a nemi saniya a yanka, fazbahu baqara. Ah, ya za ka yi mana izgilanci? Saniya ce ita ce maganin ai. Suka ce to da sun samu kowace saniya sun yanka, da sun me, da sun huta. Sai ce to wace irin saniya? Sai ka ce a me kama kaza. Ta ai mun dudduba ni ba mu samu ba, ko dai me kaza? Ta a me kaza. Aka yi ta yi har sai da aka zo kan saniyar da Allah yake nufin ya ɗaukaka darajar mai ita da shi. Shi kuma dalilinsa biyayya yi wa mahaifiyarsa, sai ta ce Allah ya maka albarka. Shi ke abin da ta ce masa, ta da ban masa saniya. Sai aka yi ta neman saniyar, sai da aka nemo ta. Aka ce in an samu wannan saniyar a yanka ta, fatar saniyar sai a gutsiri jelarta. To in aka bugi jelar da jikin mamacin, mamacin zai tashi. Sai suka ce aka zo aka same sai ce shi ba zai ba da saniyar nan tasa ba, sai dai a feɗe a cika taikin fatar da dinarai da gwalagwalai, shine kuɗin saniya. Aka ce an yadda, saboda Allah yana so ya biya shi bashin mahaifiyarsa. To ko da aka yi haka, sai aka yanka aka cika masa, aka datse jelar, ana bugunsa sai ya tashi yana karkaɗe jikinsa. Shi mamacin ya ce ai wane ne na kabila kaza ya kashe shi, sai ya koma ya kwanta. To yanzu dan Allah an ce wani waliyi, wayan ta banu Isra'ila Allah yawa haka. To yanzu kai waliyi dan Allah ya kadarci raya wani a cikinsa, sai kai mamaki a mu'jizar manzon Allah. Su jama'ar annabi za su iya ba, amma sauran jama'a na annabawa za su iya yi. Mu'jiza fa tana bin wato ainihin karama tana cikin mu'jiza. Duk wata karama da wani wali ya samu, a haza hamin da walikal auliya'u, ita kanta karamar mu'jizar manzon Allah ce. To shi manzon Allah sallama sai aka bashi na daga fasaha da tsarin zance wanda allazi lam yahtadu fil manzumi ila dariqihi, irin tsarin zancen da annabi ya zo da shi sama irin sa ba.
ولا علموا في أساليب الأوزان.
Ba su taɓa samun irin nau'o'in usulubin zancen da annabi yake musu a cikin Alkur'ani ba.
ومن الأخبار عن الكوائن.
Da irin labarai da manzo Allah sallama yake bayarwa a cikin alkawa'inu, halittu wanda ba a taɓa sanin su ba.
والحوادث.
Da abubuwan da suka faru na baya da wanda za su faru a nan gaba.
والأسرار.
Da labarai ɓoyayyun abubba wanda kai akan kanka ne ma kawai sai Allah ya dinga ba da labari a kanka.
والمخطئات.
Ko kuma ɓoyayyun abubuwa, ɓoyayyun abubuwa.
والضمائر.
Ko kuma abdama'ir, waɗanda suke jirwaye da kamar wanka.
نعم. فتوجد على ما كانت.
Yadda annabi ya faɗa an duba sai a ganta haka take.
نعم. ويعترف المخبر.
Ana ha bi sihhati zalika wa sidqihi, duk wanda ya gogayya da maganganun manzo Allah cikin Alqur'ani da abin da annabi ya faɗa zai tabbatar da wannan magana da nake faɗa muku.
وإن كان أعدى العدو.
Komin kiyayyar da yake wa annabi, in ya karanta Qur'anin annabi sai ya san gaskiya ne. Fa abdalal kahanata, annabi ya zo ya ɓata duk wani bokanci.
التي تصدق مرة.
Wata kazibu asharan, in aka yi bokanci a ɗaya aka ci nasara, to ɗaya guda tara ko 10 kuma ƙarya ne. To da in boka ya faɗa abu ɗaya daidai, to guda 10 da zai faɗa duk ƙarya ne.
ثم اجتثها من أصلها برجم
A ƙarshe ma dai manzo Allah ya zo ya tumbuke bokancin gaba ɗaya.
Aka ƙaryata su cewa duk abin da suke faɗa ɗin nan ƙarya ne, ga gaskiya shine Alƙur'ani.
برجم الشهب.
Da jifa da taurari daga sama.
نعم، ورصد النجوم.
Da dakatar taurari waɗanda da shaidanu sun zo za su hau sama, za su harba musu sai su ƙona su su faɗo. Shi ne suke zuwa su makale a jikin ramuka da rariya. Shi yasa Annabi ya ce ku guji yin fitsari a cikin ramin da ba ku ka haƙa shi ba. Ka guji zuwa rariya ka tsugunna kai fitsari, ƴaƴan aljanu a nan suke zama. Ka guji shiga ban ɗaki ba kai addu'a ba, aljanu a nan suke ɓuya. Duk tsarkin ban ɗakin naka, tunda Mahamudu za ta faɗa haka abin yake. So da haka ya tumanyar da hankalin Larabawa akan irin wannan. Shi yasa abin da manzo Allah sallama ya zo da shi gaske ne. Wani balaraban ƙauye, to lokacin yayi, ya zo wajen Annabi sallama sai yake cewa da shi, abin da ka zo da shi kana cewa larabci ne, to mu dukkan jaziratul arabi ka faɗi abubuwan da muka yi mun kasa ganewa, mu a larabcin nan ba mu san shi ba. Sai manzo Allah ya ce menene? Sai ya ce alqaswaratu farrat min qaswara. Ya ce duk balaraban da yake nan bai san ma'ana alqaswaratu ba, ko ga shi kana faɗarta, ko ka ce wa makaru makaran kubbara, wa menene alkubbara ɗin nan ne? Ce kai ba mu san wannan kalmar ba. Inna hadha la shay'un ujab, ba mu san wannan ujabu ba, ba mu taɓa jinta ba. Sannan ka zo mana cewa wato sukhuriya, sukhuriya, ba mu san wannan kalmar ba. Kuma ga su Larabawa, ga su da fasaha da azancin zance. Sai manzo sallama ya ce masa, eh, ai alqaswaratu ai al-asadu, ma'anar kaswara shine zaki. Kaga an fassara masa yarensa ne amma bai sani ba. Ko su abin da suke takama da shi fasaha da gwalangwaso na magana da in ka zo da ita ba kasa gane me kake nufi. To ga Annabi ya zo musu da alƙaswaratu. Sai ce to la inna haza la shay'un ujab ɗin nan ai daga ajibun ne, ajib shine ujab. Wa makaru makaran kubbara, ya ce kubbara kabirun kenan. Sukhuriya sai ce istihza'i kenan, istihza da kake faɗa. Sai to ai sukhriyatu kenan. Sai ce a mu wannan ba mu taba jin wannan magana ba. Fa iza bi arabi, sai ga wani balaraban ƙauye ya shigo, yana zuwa ya ce yabnal qaswarati, yabnal qaswarati, yabnal qaswarati, yabnal qaswarati, yabnal qaswarati, wa anta tura min wa anta tara min ujuba ko farat min kaswara da kuma menene na biyun ujab. Yace farrat, ya ce yabnal kaswarati laqad tura min ajabil ujabi inna hadha la shay'un ujab. Ha, abin da kace babu, yanzu ga wani balaraban kawai ya zo yana cewa da manzo Allah yabnal kaswarati. Kaga ashe kenan ana faɗa ta a larabcin, kai ne dai baka santa ba, an zo da ilimin da ya shallake naka a cikin larabcin da fasaha. Sayyidina Rasulullahi, Allah ba mu albarka annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. To akwai misalai dai da yawa wanda malamai suka bayar na fasaha da azanci da mu'jizar da Allah ya ba sayyidina Rasulullahi. Allah ya ƙara mana ganin girman annabi, Allah ya taimake mu, ya cika mana zuciyoyinmu da imani, ya ba mu sabati a cikin soyayyar manzo Allah. Allahumma salli ala.